Duk inda ake a Najeriya kaga an tada hatsaniya, ana kashe-kashe ko ana kone-kone, ba musulmi ke wannan abu ba. A kawo mun tarihi inda musulmi suka fara kaf a tarihin Najeriya. Mu fara tun daga kan juye-juyen mulki da aka ringa yi. Wanda ya fara juyin mulki a Najeriya ya kashe manya, so shine waye? Musulmi ne? Ba Aguiyi Ironsi ba ne? Dimka musulmi ne? Wanda suka kashe Sardauna, su Tafawa Balewa, su Akintola, musulmi ne? Oka shi ma musulmi ne? Ina fatan fahimta. To ka dawo da rikita rikitar da aka yi, yaƙin Biyafara da aka yi, Ojukwu shi ma musulmi ne? To yaushe za ku zo ku manyan mu kuna ɗaukan siffar arna kuna ɗoba mana tamu, kuma kuna ji kuna gani kuna miƙa masu? Yanzu a hoton shine mu musulmi ne ba ma son zama lafiya, su ne masu son zaman lafiya kenan, alhalin mu ake zalunta. Ko kun lura da wannan abun? To su manyan ba sa ganin abin da ke faruwa, ko ba su da basira ne? Me ke faruwa ne? Sanda aka yi rikicin Zangon Kataf a nan Najeriya, su suka tsokalo wannan rikicin Zangon Kataf? Da yawan ko ba san wani labarin ba. A wani suka san labarin haka na makaranta ce, wani kawai kama Qur'ani taka yayi ga Qur'ani. Wata yarinya musulma ta ce dan me za aka kama aka bubuge ta aka kashe, aka kama kashe musulmi a wajen. Abin da ya faru kenan ba. Sannan wasu suka kasa ɗaukan haƙuri a nan, suka ce suka mai da martani a nan Zaria da sauran wurare. Da aka zo aka ce ana son shari'a, mu muna son a yi mana shari'a da Qur'ani da hadisi. Mu fa muka ce muna so. Ku Kiristoci da arna ba ta shafe ku ba. Ka je kai ta kiristancinka, ka gina cocinka, kai haliluyanka, ba ruwanmu da kai, amma kai ma ba ruwanka da mu, ka bari mai namu. Dan Allah akwai adalci ko ba adalci? Amma suka ce san ba zai yiwu ba. Su ne suka ce ba zai yiwu ba. Rana tsaka an fito a Kaduna suka kama bin motocin mutane, mutane suna cewa sai dai ka ce no shari'a. Me haɗa Kirista da shari'a? No shari'a, no shari'a. A kaman wasa wasa fa sun fara, ashe sun yi shiri kafin a ce azhar ta yi sun fara yanka mutane. An yi wannan abun, aka dawo aka sake wannan. Muna faɗa lillahi summa littarih, dan tarihi ya aje a so a kasa aji me ya faru, saboda yan baya gaba ka ruɗe su da cewa irin wannan maganganun da shugabanmu suke a madadinmu. Haka aka yi wannan abun. Nes kuma suka ƙara fitowa da sunan shari'a suka ga wannan abun. Ka je ka duba abin da ke faruwa kenan, ka je Jos ka gani duk rikicin da ake a Jos suke ta da shi. Yaushe musulmi ranar Juma'a suna sallah, a je a kawo wata arniya da jasket ta ce sai ta ratsa sahun masu sallah sa wuce? Ka san tsokala ne. Daga kuma cewa ba a yadda ba, a kama ta aje gefe, kuma sai sauko da bindiga suna harba mutane. Duk wani shine son zama lafiya din? Mota nawa ce tirela da shanu ta tafi wajajen suka kama suka buge suka kashe masu motar, suka kwashe shanun, kuma lokacin saboda ɓanna su ƙona motar da shanun, su ƙona motar da albasar, su kakkama kashewa. Kun manta abin da ya faru? Wata mata da 'yanta guda biyar a wani ci aka kama aka yanka su gasa a titi. An taɓa irin wannan abin a arewa inda musulmi suke? An taɓa yi? Illa Ife ba haka aka yi ba, kaɗan saɓani ƙanƙani. Wasu ka ta suka kama bubbuge musulmi, suka kakkashe na kashewa, suka bi masallatai suka ƙona. Duk mun haddace, muna nan da wannan abu a tarihince, kuma jaridu suna nan birjik a rubuce da waɗannan abubuwa ɗin. Ina fata kun fahimci wannan abu. Irin waɗannan hadith wala haraj. To recent abin da ya faru, ku duba fa, matafiya ne kawai suka ɓace hanya, suka je suka ce ina ne hanya, kawai shi kenan, saboda an ji su da harshe da kamanni na musulmi, aka kama aka kakkashe aka ƙona. Wasu ka tsira ƙyar, aka je aka samu soji kaɗan samun musu da tsira, amma sauran an kama. Banda sojoji Allah ya kawo su da wuri, kuma an sa wani mutum guda ɗaya da ya ba saja ya je ga sojoji da duka waɗanda za a kashe, an kashe an ƙona. A dai irin wani wajen aka kashe babban soja na Najeriya gaba ɗaya da a wannan wuraren. Amma ka taɓa jin an yi irin wannan a yankin arewa inda musulmi suke da mene, suke da rinjaye? Ka taɓa jin an yi irin wani abu? To su waye marasa su zaman lafiya kenan?
Yadda suke zugo mutane su wani ya zo zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An taɓa jin wani musulmi ya zagi Annabi Isa? To har yau kuma su ne masu zama lafiya? Musulmi ne marasa zama lafiya? To kan in wuce game da wa'ancan mutane da aka kashe, mun sha jin irin wannan. Mun ji abin da gwamna Malam Uba Sani ya faɗa, kaza da kaza ya maganganu. To Allah ya sa ba maganganu ne na jarida da rediyo da kuma kacin kwakwalwar musulmi ba. Mun ji gwamnan Jos, mun ji mai magana a madadinsa, amma kun san abin mamaki, farkon mai magana a madadin cewa ka wai an saba masa kaza ne, yana kare mutanen shi ne tukuna? Kare mutanen shi. Ita mai magana madadin gwamna da yaransu da madadin gwamna ba magana take tana dan kwaskwarima ta ki ta fito fili, sai aka ce wai rikicin matafiya, kisan da aka wa matafiya, inda kuma ni kirista kwara ɗaya aka same tuntuɓe musu a ce musulmi na kashe kirista. Me yasa yan jarida suke lalata bayani haka? Me yasa ba za a ce kiristoci sun kama matafiya musulmi sun kashe ba? Me yasa za a faɗa? Me yasa ba za a faɗa ba? To abin da muke ji an ce za a biya diya, za a waye, mun saba jin wannan abin. Da haka duk abin da gwamna ya faɗa da wanda speaker ya faɗa, Honorable abin nan Abbas ko Tajuddin speaker, da wanda su suka faɗa, duk ba mu da ƙarfin gwiwa kan za a yi wani abu. Me yasa? Saboda an sha faɗa shi ke sha falata ɓangare. To wanda suka kashe janar ɗin soja suka tafi lafiya, suka tsira. To abin da duk wannan tattaunawa take magana shine cewa fa mu fa musulmi ba fa wanda ya fi mu son zama lafiya a duniya. Musulmi ba wanda ya fi mu zama lafiya a duniya. Duk inda musulmi suke to akwai zaman lafiya wanda duk ke wani addini zaka iya zama, zai iya zama a cikin su cikin mutunci, zauna lafiya. Amma waɗanda ba musulmi su ne ke cewa ba a isa ba. Ina fatan fahimta. Duk ka zauna cikin su baka da aminci, in dai kana cikin ɗarɗar. Da haka abin da muke cewa shugabanni in ba za su iya magana ba, gara su shiru aka yi mana. Amma zo su an ci mana cin kaca, an mana cin mutunci, zo suna cewa to musulmi mu dai an san mu da son zama lafiya. Ha? Ya ina zaune a ɗaki na, ka zo har ɗaki ka kwalla mari, kuma ana ce mun kaiwa na ka ringa zama lafiya. Saboda Allah fa, ma'ana me waye marasa zama lafiyan kenan? Kai fa da aka zo aka mara har ɗakin ka fa. Shi wancan kuma da ya marin me hukuncin shi? Me yasa ba ce bai sa zama lafiya ba? Ina fatan fahimta. Da haka marasa zaman lafiya an san su, kuma har cewa gaban musulmi ba za su ringa magana a madadin wadda ta dace ba, to ba za a daina ba. Da ɗaukan mataki cewa ba a yadda ba, ba za a daina ba. In ma raba ƙasar za ma raba ko ina duk ta jagalgale ɗin ma kowa ya san yi shi kenan. Ina fatan fahimta. Sannan muna ba lauyoyin mu shawara na musulmi, wayannan abubuwan su shigar da tukara a ci gaba da yi tukuna. Lallai lallai ba zai a ce a bar jinin mutane haka kurin wasu kawai su kama su daddatsa su kashe ba haka kurin, hanya ba tasu ba. Ƙasa ta Najeriya ce, kowa na da ikon shiga inda yake so. Allah shi kyauta.